إلهي إلهي وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي، إلهي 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 وخلاقي.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke zo muku a cikin shirin kuna Ku Bani Shawara, shirin da ke tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, idan ba ku manta ba, a karo na uku inda muke tattauna batutuwa da suka shafi hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma darussan da muke fa'idantuwa a cikinta. A yau ma mun sake dawo muku tare da Sheikh Shu'aib Abubakar a cikin ɗakin magana. Malam, muna sake marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron wannan shiri na zo muku kai tsaye ne a yanda za ku iya kira saboda tambaya ko kuma tsokaci a cikin wannan shiri akan abin da ya shafi hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma darussan da muke fa'idantuwa a cikinta. Idan ba ku manta ba, a sati biyu da suka gabata a tattaunawan da muke yi, manzo sallallahu alaihi wasallam tare da sahabinsa Abubakar Siddiq sun doso garin Madina. Muna son mu shiga sai lokaci ya muna halinsa ya ƙare, amma yau insha Allah za mu shiga. Kafin mu shiga Madina za mu duba masallacin Quba, sannan mu ga shigarsa manzo sallallahu alaihi wasallam a Madina, sannan kuma yaya mutanen Madina suka tarbi manzo sallallahu alaihi wasallam. Ita karan kanta Madina yaya mutane suka kasance suna kallon ta kafin hijira da kuma yanzu bayan hijira. Haka kuma za mu duba ainihin ita shekarar hijira, waye assasa ta, waye kafa ta, sannan kuma kwanakin ibadu ko kuma lokutan da ake ibada a cikin wannan shekara. Shin akwai lokuta wanda aka san su? Shin akwai wasu lokuta wanda wasu mutane suke kirkira suke yin abubuwan ibadu a cikinsu ba tare da shari'a ta yarda da su ba? Sai ku biyo mu ku ji wannan bayanai tare da malamin namu. Malam, muna sake marhaban da kai. To malam, wancan bayanan da aka dinga yi, mun zo dab da Madina, mun dan shiga sosai, lokaci ya muna halin sai muka sake fitowa. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabinsa Abubakar ya shiga Madina, sun tsaya a masallacin Quba. Malam, muna son mu dan duba wannan tsayawan da suka yi a masallacin Quba, me yasa, sannan kuma me alfanun shi?
Na'am. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu dama don ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya tashi daga Makka zuwa Madina. Da la shakka, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, mun doso annabin Allah zai shiga Madina. Da kafin shigan annabin Allah Madina, mutane kewa da sha'awa da kuma farin ciki da jiran zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya cika Madina. Ya tabbata a Bukhari da Muslim cewa hadisin Anas, kullum sukan fito su jira taron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar Siddiq radiyallahu an, har sai in zafin rana ya takura masu su koma gida. To tunda annabin Allah Makka ta kudu take kenan, ta kudu zai shigo wa Madina. To kafin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sahabansa akwai wadda sun yi hijira sun taho Madina, sun yi sansani da farko a Quba, Banu inda ake kiran Banu Amr ibn Auf, nan ne masaukin da sahaban manzon Allah suka fara sauka. To annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ba Yahudi shi ya fara ganin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ba musulmi ba. Ya fita ya hau kan tudu sai ya hango waɗansu mutane, ya hango alamun mutane, wato alamun mutane na tahowa, sai ya kira ya yi shela cewa ai ga wannan da kuke jira gashi nan. Mutane suka yi hoɓɓasa suka fita. To a nan kafin isowansa Quba, Akwai abin da ya shahara a littattafan sira wanda har ake wake shi na cewa tala albadru alaina min thaniyatil wada wajaba shukru alaina ma da'a lillahi da.
Mm. طلع البدر علينا من ثنية الوضع. Mm. لله ده.
To shin a lokacin ne aka yi wannan? To Alhafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala a cikin da ya zo yana bayani akan shigan manzon Allah, da ya kawo wannan wakan ya ce bai tabbata ba. In ma waƙar ta tabbata to ba a shigansa Madina ne aka yi ba, saboda mai thaniyatul wada a ta arewa da Madina take, shi kuma annabin Allah ya shiga ta kudu ne.
Mm. Ta kudu.
Yace to in ma wannan waƙar an yi ta ɗin, za mu zo mu ga bayan ya bar Quba ya suka tare shi mai suke cewa.
Na'am.
To almuhim, wannan waƙa bata tabbata ba cewa sun tare shi da ita lokacin da yake shigowa Madina. To sahabban manzon Allah sun yi sansani a nan Quba suke, wanda hadisi ya tabbata a Sahih Bukhari da Muslim. Abdullahi bin Umar yake cewa a lokacin da muke Quba ya kasance mai mana limanci ‘yantatten bawa ne, Salim Maula Huzaifa.
Allahu akbar.
Shi ke mana limanci saboda ya fi mu sanin Alƙur'ani.
Ka ga nan ma wani darasi ne tattare a wannan wurin.
Alhamdulillah, ƙwarai da gaske. To a lokacin annabin Allah da ya zo sai shi ma ya sauka a Quba. To a nan aka assasa masallacin Quba. Wannan masallaci wanda Allah ya ba da labarinsa a cikin Alƙur'ani, yake cewa la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi.
Yawmin ahaqqu an taquma fi.
Wato masallacin da aka gina shi aka yi masa foundation ɗinsa akan tsoron Allah, shi ya fi cancanta ka kasance a cikinsa awwal yawm.
Allahu akbar.
Wanda waɗansu suke ce awwal yawmin a nan shigan annabin Allah Madina. Waɗansu suke cewa a awwal yawmin ishara zuwa ga tarihin hijira, wato shine kalandar musulunci.
Mm.
Da zance mafi wanda Alhafiz Ibn Hajar ya yi bayani yawa.
Wanda za mu zo shi ma mu yi magana akan shi akan hijira.
To almuhim, annabin Allah ya sauka a wannan guri. Ya zo a cikin Bukhari da Muslim cewa ya yi kwana 14 a wannan gurin
Kafin ya isa Madina, isa garin Madina.
kafin ya isa garin Madina, wanda garin kawuninsa ne, Banu Najjar. To a nan lokacin da suka shigo ma ya yaɗu a Madina cewa Yahudawa, wanda har babu waɗanda suka kai Yahudawa sihiri a duniya, wannan haka yake. Ya yaɗu lokacin da sabon manzon Allah suka yi hijira suka zo Quba, kafin ma su zo cewa to Yahudawa fa sun riga sun sihirce Madina, in kun zo ma ba za a taɓa muku haihuwa ba. To a Madina daga cikin abin da ya faru a nan Quba bayan wannan masallaci da aka assasa, ya zo a Qur'ani cewa awwalu masjidin ussisa ala taqwa. Allah ya kira shi da masallaci ne da ake gina shi akan tsoron Allah. To shin shi ne kaɗai masallacin da aka gina akan tsoron Allah? Saboda masu karatu ko masu sauraro ko masu bi za su iya ji, akwai hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyu masjidin ussisa ala taqwa.
A nan malama masu kallo za su iya fahimta cewa idan aka ce fi masjid usisa ala taqwa, an gina shi akan tsoron Allah kenan, akwai wani wanda ba gina akan tsoron Allah ba.
Na'am. Na'am. Tabbas.
Mm.
Wanda hakikatan darasi ne mai girma ka taɓo a nan wurin. Abin da ya sa Allah ya faɗi wannan, ai ya fara kissa ce wallazina takhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. Ce akwai munafukai bayan an assasa masallaci. Asalin meye manufan masallaci? Masallaci guri ne na haɗin kai, guri ne da ake ibada, guri ne asalin gida da Allah ya fi so a duniya, kamar yadda hadisi ya tabbata Sahih Muslim. An asa wannan masallaci, annabin Allah nan yake ibada, nan musulmi suke haɗuwa. Sai wayansu wadda suke ganin dabara ne da iyawa, wannan masallaci na nan suka je suka assasa wani masallaci su ma. Masallacin nan meye suna da'awan cewa ai sun assasa don su taimaka ma addini. Wanda wallahi yan uwan musulmi mu lura da wannan.
Ƙwarai.
Zaka ga ƙungiya ko adawa ko saboda kuɗi, wannan ya gina gida ya yi masallaci, wannan ya gina gida a gefensa ya yi masallaci, wannan ya gina gida a gefensa ya yi masallaci, ga masallaci a nan, ga masallaci a nan.
Wannan shi ma a gefe ya gina. Wannan yakan haifar da rabuwan kai da saɓani da sauransu da ƙin juna da jin haushin juna ma gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, wannan haka yake.
Mm.
Don masallaci guri ne da muke haɗuwa, ina wane yau, me ya samu wane?
Mm.
Ussis ala taqwa. To waɗannan da suka gina wannan masallaci ba manufansu tsoron Allah da taqwa ba, sun gina ne kamar yadda Allah ya ba da labari su raba kan muminai,
Subhanallah.
su kawo su zama wannan masallacin wani wato mafaka ne na makiya addini munafukai, inda za su rinka haɗuwa, tunda idan masallaci ɗaya ne ba za su iya yin abin da suke so na munafunci na zagon kasa wa musulunci ba. Irsadan liman haraba Allah, wato wata mafaka ga masu yaki da Allah da manzon Allah da addinin Allah kenan. Kenan kaga ashe nan ba wai don ka gina masallaci shikenan ka yi abin burgewa ba, wanda masallaci ne amma Allah ya ce wa annabin Allah kar ya sallah a ciki. Me hikima, me darasin da za mu ɗauka a nan? Ga masallacin ku ba, ga wa'ancan sun gina masallaci kuma sun zo gurin manzon Allah sun ce mun gina masallacin nan dan Allah, kai shugaba ka zo ka buɗe mana shi ko kuma ka zo kana sallah a ciki. Allah ya sauke da aya ya fallasa su, ya ce wa annabin Allah la taqum fihi abadan, kar ka yadda har abada ka yi sallah a cikin wannan masallaci.
Allahu akbar.
Me yasa? Wanda akwai darasi mai yawa a wannan ka'idan da Allah ya bayar. Kaga dai ibada ce, masallaci masallaci ne, kuma ibada iri ɗaya za a shiga a yi a ciki, amma Allah ya hana manzon Allah.
Ƙwarai.
Alhali akwai athar da suka tabbata za a iya shiga coci a yi sallah. Umar bin Al-Khattab ya yi sallah a cikin coci. Me yasa kuma ba a hana in ba dai akwai kabari ko hotuna a ciki ko sassakan alloli gumaka a cikin cocin ba ya halatta mutum ya yi sallah a ciki. Amma masallacin da aka gina shi da nufin munafunci an ce kar a yi sallah a ciki.
Kar a yi sallah a ciki.
Me darasin da za mu ɗauka a ciki? Wanda malamai sun gina wata ka'ida a nan da za mu faɗe ta. Na ɗaya, a kaga masallaci ne, nan ma masallaci, nau'in ibadan da za a yi can irin ta ne za a yi a nan.
Irin ta za a nan.
Amma idan aka shiga coci, nau'in ibadan da za a yi ba nau'in ibadan da masu coci suke yi ba, akwai bambanci.
Akwai bambanci.
Kamar yadda hadisin da ya tabbata annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yanka a wani gurin da da ana yanka wa gumaka, ko da dan Allah za ka yanka, saboda me?
Saboda ana yana da alaƙa da bauta da sauran.
Nau'in ibadan ɗaya ne. Shi mai yanka wa gumaka yanka zai zo yi, kai ma da kake yanka don Allah shi za ka yi.
Shi kai shi za.
Haka laya, in za ka rataye laya, in ka rubuta ayoyin Alkur'ani ai akwai saɓani. In ayoyin Alkur'ani ka rubuta ka rataya ka rufe shi da fata, kaga akwai masu cewa babu laifi. To ya zan yi gane cewa ayoyin Alkur'ani ka rubuta da wanda ya rubuta wani abin subbu da kambun bakansa ya rubuta da abubuwan saɓon Allah, maganganun wato saɓon Allah ya rubuta ya rataya shi ma?
Wannan ba za a gane ba sai dai idan an buɗe.
Kaga ba za a gane ba. Shi yasa Allah ya ce kar annabin Allah ya sallah a ciki. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutumin da yake da mutunci bai kamata ya goya wa wata barna baya ba. Misali, yadda muke ganin jama'an musulmi suke ta rarrabuwa, wannan ya ja wannan, wannan ya ja wannan, ya kamata a san su wane ne ya kamata a yi mu'amala da su. Lura da wannan, Allah ya hana annabin Allah ya sallah. Tayyib, Masjidu Quba ina so wato
Wannan bayanin yana da muhimmanci sosai saboda duk magana akan hijiran, saboda mu zaƙulo darussan da ke cikinta mutane su amfana, ba wai kawai a faɗi tarihin mutane su je su tashi ba.
na'am
A wannan yana da amfani sosai. To malam, Masjid Quba ɗin.
Na'am. Tayyib. To wannan masallaci Allah ya ce an gina shi akan tsoron Allah.
Na'am.
Wanda wannan masallaci ya samu matsayin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana ɗaya cikin masallaci masu wato ladan da in mutum ya ziyarci Madina yana da kyau a ce ya ziyarce su.
Ya ziyarce shi.
Wanda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata cewa annabin Allah kowane Asabar yakan hau daga Madina ya taho Quba ya yi sallah raka'a guda biyu a masallacin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wanda ya tabbata cewa cikin sunan cewa wanda ya zo Quba ya yi alwala daga gidansa ya fito masallacin Quba, ba abin da ya fitar da shi sai dai ya zo ya yi sallah a ciki, to yana da ladan mutumin da ya umra.
Allahu akbar.
Kaga yana ɗaya da cikin masallatai wadda suke da alfarma, waɗanda suke da wato wani matsayi na musamman a musulunci.
Da haka muna jan hankalin mahajjata da wanda suke zuwa umara da sauransu.
Na
In Allah ya hore musu su yi ƙoƙari su ziyarci wannan masallacin Quba.
tabbas, ƙwarai da gaske.
To malam, na'am.
Ina tunawa a cikin fatawa akwai wadda ta yi tambaya ce wato In an je Quban nan sallah nawa ake, raka'a nawa ake yi?
A cikin shirin ne, wanda ya tambaya cikin farko farko cewa ana cewa raka'a biyu za ka yi ko fiye da haka.
Ita takan gani. Ok, a wannan shirin ne, oh tabbas haka haka. Yes. Tayyib, na'am na'am na'am.
Yani ka fara fatawan cewa biyu har ma ta yassara laka abin da ya sauka za ka yi.
Na'am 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 na'am
To malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama zaman wannan masallacin Masjid Quba.
na'am
Yanzu bari mu duba mu ga ya shiga Madina, sannan kuma mutanen garin Madina ya suka tarbi su sahabbai da suka yi hijira daga Makka zuwa nan garin Madina.
na'am na'am
Haka za mu duba a zamantakewa wani irin taimakakeniya suka yi ma sahabbai.
na'am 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 na'am. To alhamdulillahi, wannan zaman da annabin Allah ya yi wayannan kwanaki, kamar da shi Imam Bukhari ya nuna, wa in kana akwai sabanin malamai akan kwanakin da ya yi, akwai tattaunawa sosai mai zurfi akan wannan matsala ɗin. To amma dai mu yi ishara kamar yadda yawa ya yi kwanaki 14 ya nuna, sai ya aika wa kawuninsa Banin Najjar akan su taho su raka shi.
Ita ma zama ne mai kanshi.
Suka ɗauko makaminsu da kome da murna da manya da yara aka taho Quba.
Allahu Akbar.
Aka zo aka sa annabin Allah a tsakiya, ga Abubakar sun hau wato akan abin hawansu.
Na'am.
A Abubakar akwai alaman tsufa tare da shi, annabin Allah babu alaman tsufa, akwai ɗan ana ganin shi kamar saurayi saurayi hakan nan.
Akwai samartaka.
Wanda ya zo kafin shigansu Madina haka, in mutane suka sadu da Abubakar sai su ce kai wannan tsoho, wannan ina zai kai ka, ina ce a'a, yana shiryar da ni hanya ne, yana nufin shiryar da shi kan addini, mutane su ɗauka yana nuna masa hanya ne.
Allahu Akbar. Na'am.
To almuhim, da annabin Allah da Abubakar suka hau kan abin hawa, an kewaye su da makamai da kome, kaman dai ka ce shugaba ya shigo gari, gashi nan an yi cincirundo an tare shi, ana abin da suke faɗa ya tabbata cewa ja'a Rasulullah, ja'a Rasulullah, ja'a Rasulullah, annabin Allah ya zo, annabin Allah ya zo, annabin Allah ya zo.
Allah. Sallallahu. Mai mugun.
Manya da yara ana ta maimaita wannan magana.
Kenan wancan waƙan da ake faɗan Tala al-Badr alaina lokacin da aka tarbi sallallahu alaihi wasallam bata inganta ba a wannan wuri.
Yes. A wannan bata tabbata ba. In ma ta tabbata, kamar yadda na faɗa, Hafiz ya ishara cewa sai dai idan a yakin Tabuka lokacin da ya dawo, wannan za a iya ɗaukan saboda abin da ya zo cikin waƙar.
Tamam.
To haka dai annabin Allah suka sa shi a tsakiya, har ma wa'in suna ce sun ɗauka Abubakar shine annabin Allah saboda yadda yake.
Saboda girmansa.
To da Abubakar ya ga suna ta wannan, kafin su shiga sai ya cire mayafinsa ya yi wa annabin Allah inuwa.
Allahu Akbar.
Sai suka fahimci cewa wannan shine annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan gurin darasi da za a ɗauka na ɗaya, yadda mutane suke farin ciki da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam na ɗaya kenan.
Ya Allah.
Na biyu, yadda annabin Allah yake da saukin kai. Da mutane suna faɗan haka kuma suna ganin cewa Abubakar shine, bai nuna cewa a'a ya za a ce wai ba shine za a ce shine annabin Allah ba. Bal Abubakar ɗin kansa ya sauke da kansa ya gwada wa mutane cewa a'a ba shi bane. Wanda wannan ke gwada mutum kar ya yi da'awan abin da bayi da shi, kar ya yadda a maƙa masa sunan da bai cancanta ba. A'a, ya mayar wa kowane mutumin da ya cancanci wani matsayi ya mayar masa da matsayinsa.
Sannan malam, a nan wani abu, ko da mutum ya cancanci wannan matsayin, wani lokaci yakan zo wani wuri da ba a san shi ba, ko kuma wani ya san shi ne amma ba zai faɗa masa sunan wannan matsayin da Allah ya ba shi ba, sai ga yana kumbura yana abun.
Haka ne. Na'am.
Me za ka ce akan wannan malam?
To shine yanzu ɗin abin da muka ɗauko a nan. Za mu ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, shi annabin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim. Annabin Allah da idan ba ƙauye ya shigo, hadisi ya tabbata hadisin Anas, cewa wani mutum ya shigo kan raƙuminsa, da ya zo ya ɗaure raƙumin ya sauka ya ɗaure shi. A riwayan Imam Bukhari ya ɗaure shi a masallaci, a riwayan Muslim ya ɗaure shi a wajen masallaci.
Na'am.
Sai ya shigo masallaci, da ya kalle su ya ce waye annabin Allah a cikin ku? Annabin Allah na duniya gaba ɗaya bai ma gane shi a cikin sahabansa ba.
Allahu Akbar.
Yana tambayan su ne waye annabin Allah a cikin ku?
Hey, yanzu da za ka iske babbar kujera yana can sama, su ko nan na ƙasa suna ƙasa, kana shigowa za a gane su irin yadda ake mulki yanzu da sauransu.
Allahu akbar. Sah.
Amma wannan kamar da ka faɗa yana nuna irin tawadun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma wani ya shigo daga waje Bai san wane ne shi ba.
Bai san shi ba. Sai an nuna, sai da ya tambaya aka ce ga wancan mutumin da kaga ake shingida cikin mu shine fa annabin Allah, shine Muhammad.
Allahu akbar.
Wanda a lokacin hadisi ya zo cikin sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Dharr da Abi Huraira, suke cewa sai da su suka takura wa annabin Allah, suka nemi suka roke shi su gina masa wani dakali da in zai karantar da su ya zauna akan wannan dakalin, ta inda in baƙi suka zo su gane cewa wannan fa shine annabin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda shine hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim, zuwan mala'ika Jibril. Lokacin da ya zo, annabin Allah yana zaune ne akan dakali dan tudu sama da sahabansa suna zaune a ƙasa da shi. Sahabai su suka nema. Kaga kenan ashe shugaba idan ya riƙe talakawansa suka samu kyakkyawa, su ne za su kare shi, bal su ne za su ce ya kamata ka yi kaza.
Kai kaza.
Kai daga ciki ya tabbata Bukhari da Muslim, hadis Abdullah bin Umar. Umar ne ya je ya samu annabin Allah, ya ga wani kaya mai kyau a kasuwa, ya ce annabin Allah, kana yin baki, kana yin mutane, akwai sallan idi, kai ne limami, kai ne shugaba, kamata ya ka sayi wannan kaya mai kyau ka rinka sakawa saboda a gane ka, ka fito cikin ado. Sahabin manzon Allah suke gaya masa wannan. Kaga kenan ashe nan su fa sun san annabin Allah, sun san tawadu'insa, bal su ne suke ce masa yayi kaza, yayi kaza.
Suke nuna masa yi.
Annabin Allah haka dai ya shigo Madina. To yana tayyib.
To malam, a nan shigowar Madina akwai wasu mazauna Madina da kowane suna gogoriyo, suna rige-rige saboda su ga cewa sun karɓi baƙuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na na na
A ƙarshe ina ya sauka?
To alhamdulillahi, lokacin da ya iso Madina kowa yana son ya sauka ya yi masauki a gurinsa.
Na'am.
To inda ya fara tsayawa ya yi huɗuba, kowa yana jiran, wato inda raƙumarsa ta kwanta kenan, kowa yana jiran ya je ya sauka a gidansa. Abinda annabin Allah ya yi, bai ce ba zai sauka gidan kowa ba, wanda wannan yana daga cikin hikiman shugaba.
Eh, gaskiya.
Bai raba kan mutane ba, bai ce ni gidan wane zan sauka ba.
Mm.
Da ya ga yadda kowa yana son ya sauke shi a gidansa, wanda ya yi irin wannan a lokacin da ya magana akan 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab, 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi a kansu.
Eh, ƙwarai kuwa. Mm.
Kaga Ukasha ibn Mihsan da ya tashi sai ya ce annabin Allah ina cikin su? Ya ce eh kana ciki.
Eh, na kana ciki.
Ɗayan da ya tashi sai wani ma ya tashi ya ce to ni ina ciki.
Sosai. Sai sabaqaka biha Ukasha.
Ai bai ce baka ciki ba.
Eh.
Kaga sai ya ce a ai wane ya riga ka.
Ya salam.
Kaga wannan
Kenan ya riga ka, kai ma za ka iya zuwa ka riske shi a wurin.
yawa, kaga idan ya ce to kana ciki, wani ma zai iya tashi, ni fa wani ma zai iya tashi.
Eh, eh, ƙwarai kuwa.
Amma da ya ce wani ya riga ka, bai ce baya ciki ba, kuma ya rufe kofan waɗansu su ci gaba da tashi suna cewa su.
Ya riga ka. Eh, shi tambaya.
Sai annabin Allah ya ce mai, sai ya ce to waye gidansa ya fi kusa a nan gurin?
Allahu akbar. Mm. Mm.
Waye kofan gidansa ya fi kusa a inda muke a nan yanzu?
Na'am.
Sai ki ce gidan Abu Ayyub al-Ansari, Khalid bin Zaid. Shikenan annabin Allah ya ce to aje ya sauke shi.
To malam, a nan akwai wasu maganganu da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki taguwarsa akan a ƙyale ta duk inda ta tsaya, a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sauka.
Sallam.
Ya wannan labari yake?
Wallahi wannan labari ban san ingancinsa ba.
Na'am.
Wannan dai shine abin da ya tabbata a hadisi cewa bayan inda ta kwanta din yayi faɗa wa mutane, wanda Abdullahi ibn Salam ke ba da labari kafin musuluncinsa, da ya ji shigowar manzon Allah, don ya fita ya je yana neman wa iyalinsa abinci, sai ya ji shigowar annabin Allah, wanda hadisi ya tabbata cikin sunan na Imam Tirmidhi kan batun lokacin da shi Abdullahi ibn Salam ya ji labarin shigowar annabin Allah Madina, inda ya tsaya yana wa mutane magana.
Mm. Na'am. Mm.
Ya zo sai ya ce don lokacin suna janta din sun ya ce su ƙyale raƙumar dai da suke janta, amma inda ta kwanta nan ya yi musu magana ne, nan ya yi wa mutane wato kamar speech ɗinsa na shigowa Madina.
Mm. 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 To malam, bari mu je hutu rabin lokaci mu dawo sai mu ga ya shi wannan sahabi da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya sauka a gidansa, irin murnansa da kuma zamantakewan da suka yi tsakaninsu da sahabbai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na na na.
‘Yan uwa masu kallo da sauraro, za mu je hutun rabin lokaci, kar ku nisa, sai mun dawo akwai sauran labari.
إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum, dan uwa zo kusa in baka shawara.
La tahzan.
La tahzan.
La tahzan.
La tahzan. La tahzan. Dan uwa, kar kai bakin ciki, kada ka samu damuwa.
Saki fuskarka, yi murmushi, yi dariya mu gani, zaka samu lada.
Ta yaya za a yi mutum yana mumini ya zamanto yana cikin rayuwar baƙin ciki da ɓacin rai da rashin taɓuka komai?
Musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne na murmushi, addini ne na fara'a, addini ne na dariya.
Shin ko ka san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba ya tsaya ne kaɗai kan hukunce-hukunce ba?
Saurari wannan darasi na wannan littafi mai albarka.
La tahzan.
Sheikh Jabir Sani Mai Hula da ya fassara mana shi zuwa harshen Hausa.
Rayuwa mai daɗi.
Rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗi.
Rayuwa mai daɗi.
Barkanmu da ƙara haɗuwa a wannan shiri wanda aka yi masa take da ɗabi'u na gari. Idan aka ce al'akhlaq, halaye, ɗabi'u ko makamantar irin wannan, me ake nufi da shi? Sanin hukunce-hukuncen shari'a game da mu'amala da ake yi yau da gobe. A matsayinka na uba, kar ya kasance ka rufe ƙofa akan cewar kai ba yadda za a yi ka iya sakkowa kai hira da matanka ko ka taya su aiki. Harshe zai iya halakar da mutum, harshe zai iya haɗa yaƙi, harshe zai ba abin da ba zai iya haɗawa ba. Fitintunun da suke tattare da harshe fitintunu ne masu girman yawa. Ka zo ka ɗauki mutum, ka ga mutum yana so ya ɗauki kaya ya ɗora akan dabba ya kasa, ka ɗauki wannan kayan ka ɗora masa akan dabba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa shi karan kansa wannan sadaka ne.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, barka da sake dawowa bayan hutu rabin lokaci a inda muke cikin shirin Ku Bani Shawara da muke tattauna batun da ya shafi hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma darussan da suke cikinta. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin su yanzu, muna tare da babban bakon namu a Sheikh Shu'aib Abubakar. Kar ku manta, kai tsaye ne lambobin mu za zo muku akan akwatin talabijin, za ku iya kira saboda tambaya ko kuma tsokaci a cikin wannan shiri. Malam, barka da sake dawowa bayan hutu rabin lokaci. To malam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi gidan wannan sahabi.
Na'am.
Annabi ya sauka a gidansa.
Na'am.
Ya murnarsa ta kasance a wannan lokaci?
To alhamdulillah, kamar yadda muka faɗi cewa kowa yana fata, yana begin cewa ina a ce annabin Allah a gidansa zai sauka. Wanda mutane ne, mutanen Madina, da ba mu dai taɓo abin da ya shafi yadda Madina take kafin annabin Allah ya zo ba. Dama cike suke da annabin Allah yaushe zai shigo Madina. Kuma daga cikin manyan darussa, shugaba ne, kafin ya taho Madina sahabinsa sun riga sun taho tuntuni shekara 3. Misali, ya yi ta neman, ya yi yarjejeniya da su zai zo Madina. Kaga yau in shugaba ne, za a gina masa katafaren gida, za a masa wani tsari na musamman. Duk wannan kaga annabin Allah bai ce su yi ba, bai zarge su a kai ba. Su kuma da a ce akwai yin hakan, da za su yi fiye da haka.
To malam, a nan wani zai iya ce maka saboda canjin zamani, saboda kula da shugaba, kar a je a yi masa ta'addanci, a kashe shi ko a jima a yi masa dai wani abu da bai dace, shi yasa ake duk irin wannan abubuwan saboda kula da shi shugaba.
Tabbas wannan bai saba shari'a ba, wannan yana da kyau. Ba mu ce wai kuma shugaba ya zama zai shiga mutane ba tsaro ba abin nan ba. Ai an samu annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Abbas, lokacin da ya kaurace wa matansa, Ai ya sa mai masa gadi, ba wanda zai shiga sai da izini. Haka lokacin Umar yana da yarfa mai gadinsa da ba haka kawai kasafe mutane za su shigo su gan shi ba, sai ta hanyar wato a wannan wanda yake tsare shi ɗin. Saboda haka ba mu ci mu abin da muke nunawa a nan yadda ya kamata shugabanni su gamsar da talakawansu suna musu aiki, ta inda ko kafin shi ya nemi kariya talakawan ne za su tsaya su kare shi. Ka fahimci wannan?
Na fahimta.
La shakka a yau ba mu ce shugaba shi kenan shi ma ya fita cikin mutane saboda ana son sa, a komai zai iya faruwa. Babu laifi a masa tanadi a duk wani abin tsaro a ce yana da shi.
To malam, saboda yanayin lokaci bari mu duba, mu ɗan duba ya ita Madina ko mutanen Madina su kasance kafin hijira cikin 'yan mintuna haka, sai mu duba farkon abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Na'am.
Amma kafin kai bayani akan wannan, muna da wani akan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum. Na'am. Malam Awwal daga Cotonou.
Barkan ku da yini malam.
Muna marhaban da kai Malam Awwal.
Barka ka dai.
Malam Awwal, ka ji abin da ake tattaunawa kai?
Ina da wani tambaya. Eh, ina da wani tambaya guda biyu ne.
To bismillah Malam Awwal.
Na farko, irin domin malam ya yi magana batun masallaci.
Na'am.
Eh to, irin masallatan da ake yi, masallacin juma'an da suke kusa da juna kamar bai wuce kwana ɗaya. Ya yake ya da a yi zancen shi ba. To magana na biyu shine shakkiya malam ya yi wani fatawa, ya ce ranar Lahadi ya yi wani fatawa kan wannan batun Makka, wai da kwai ake da samu miskinai a Makka.
Da me?
Batun fidiya ne.
Batun miskinai yake magana a batun Makka, wai da na shi nake son tambaya, da kwai miskinai a Makka ne?
To insha Allah za ki ji bayani ko akwai miskini a Makka. To shukran Malam Awwal.
To Allah ya saka da alheri.
Mun gode sosai. Jazakallah khair. A gaida mutanen Cotonou, Benin.
Masha Allah.
Ya bari mu jinkirta ɗayan tambayar, ɗayan ko za mu iya yin ta yanzu a kai tsaye.
Na'am.
Maganan cewa za ka iya samun masallaci na Juma'a kuma idan ka yi kwana kai tsaye ga masallacin Juma'a.
To maganan da muka yi kenan cewa musulunci da'iman yana buƙatar mutane su haɗa kansu.
Na'am.
Wanda an mai da masallaci kamar wani abin gasa ne. Za a ga saboda yawan saɓani da kungiyoyi kowa ya tashi zai yi nashi. To wannan yana dawowa ne ga irin siyasan gurin da yanayin me yasa aka yi masallacin. Shin akwai buƙata? Akwai bukatan da zai sa saboda yawan jama'a misali an bukaci a yi masallaci. Bai kamata a ce ga masallacin wani masallacin fa kusan kamar za su haɗe da juna. Kaga wannan a shari'ance babu hikima a ciki.
To malam, a taƙaice wace shawara za ka ba masu irin wannan gine masallaci?
Wallahi su ji tsoron Allah su haɗu. Su je gurin da akwai buƙata a gina wa mutane masallaci. Akwai guraren da suna buƙatar masallacin ba su samu ba.
Na'am.
A nan kuma saboda kowa yana jin shi ne, ko kuma saboda kungiyoyi daban-daban, saboda kowa da irin abin nan, wannan ya gina nan a jikin wannan, wannan ya gina. Ya kamata a ji tsoron Allah a irin wayannan abubuwa ne.
To Allah ya samu dace. To malam, Madina kafin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. To a taƙaice kamar yadda muke ganin lokaci, la shakka garin Madina gari ne da yaki ya cinye shi, talauci da wahala da tashin hankali da suke ciki. Saboda akwai Larabawa, akwai Yahudawa, akwai su Aus da Khazraj, ƙabilar Larabawa ne, kuma duk kakansu ɗaya, amma sun yi ta yaki da juna shekara da shekaru, wanda ake kiran wato yaƙin Bu'ath, wadda ya kai ga hadisi ya tabbata a Sahihul Bukhari, hadisin Aisha da take cewa yawmu Bu'ath yawmun qaddamahu Allahu li rasulih. Ranan Bu'ath, wato yaƙin da aka yi na wannan garin Bu'ath, wuri ne da suke haɗuwa suna yaki da juna, Aus da Khazraj, kabila da kabila, ƴan uwan juna suke ta kashe junansu. Ta sanadiyan wani abu, wani wadda Khazraj suka bashi amana, wani cikin Aus ya kashe shi, shikenan suka haure faɗa da juna. Shekara da shekaru suna ta kashe, manyan su sun ƙare, masu mutuncin cikin su sun ƙare, an kakkama su.
To sun rasa, suna neman mafita ya za a yi su samu zaman lafiya. Sai ga tirib annabin Allah zai zo Madina. Sai yawmun qaddamahu Allahu li rasulih. Shikenan da suka ji annabin Allah, ga yanayin Madina yadda take, talauci. Yahudawa kuma dama sun danne su, Banu Qainuqa, Banu Quraiza, Banu Nadir,
Nadir.
sun ƙyale su suna ta faɗa da junansu. To alhamdulillah, lokacin da annabin Allah Madina a yanayin, ga yanayin da take ciki kenan, duk yake-yake ne da wahala, ga annoba. Madina gari ne da akwai annoba a cikinta. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abdullahi bin Umar. Lokacin da annabin Allah ya hijira ya zo Madina, sahabansa kowa sai rashin lafiya. Abubakar da Bilal suna cikin tsananin rashin lafiya, har Abubakar ke cewa mutum mutuwa gashi nan dab da shi yake. Bilal ma yana ta addu'a wa Quraisha da suka fitar da su.
Malam, muna da wani kallon.
Na.
Assalamu alaikum. Malam Awal da Kwatano, ka dawo?
Eh.
To malam, kana da ƙarin tambaya ne?
Malam, da Allah ina roƙon ku. Eh, ina da ƙarin tambaya ne.
To bismillah, Malam Awal.
To malam, da Allah kan zancen nan, kan zancen masallatan nan ke buɗa.
Kan zancen masallaci?
Alo? Eh, kan zancen masallatan nan da ake buɗa kusa da juna ɗin nan, da Allah malam abin da muna fatawa kan shi sosai.
To Malam Awal, ka ji dai shawaran da malam ya bayar ɗazu?
Domin yanzu eh, na ji, amma ni ina magana ne kan a dinga mutane wa, domin da ga mu ya zo kawai ya buɗe masallaci, ga masallaci, ga masallaci.
To insha Allah malam zai ƙara jan hankali a kai. Kana da wata tambayar?
Alo, da kuma wani wannan filin fatawa ɗin nan.
Na'am.
Eh, da Allah ma a dinga ƙara mana lokaci domin bai isan mu.
To ba matsala, za a kai wannan a hukumar gidan talabijin insha Allah.
Da Allah ai ƙoƙari a dinga haka.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
A taƙaice na yi gaggawa.
Na'am malam.
Abin da ya sa muka ɗauko hoton Madina, muna so mu nuna muhimmancin karɓan baki don
Na'am. Ƙwarai kuwa. Musamman ma da yake yanzu muna cikin wasu garuka, wasu ƙasashe akan sami matsalolin ko yaƙi ko faɗace-faɗace haka, wasu za su baro garuruwansu, za su baro ƙasashen su zo.
yanayi. Na, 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 na,
To malam, wannan irin yadda mutanen Madina suka tarbi sahabbai da Manzo sallallahu alaihi wasallam, wani irin abun nan za mu fa'idantu da shi?
na, na, na. Tayyib. To alhamdulillah, kuma garin Madina garin noma ne, su abin da suka sani kenan, suka gwane a ciki noma.
Na'am.
To lokacin da annabin Allah ya shigo, ya riga dama ya aika ambasadoci sun zo sun yi aiki. To da ya zo, farkon abin da ya yi shine ya haɗa ƴan uwantaka tsakaninsu.
Na'am.
Kai wanda kai hijira da kai ɗan gari, ya haɗa su ƴan uwantaka. Kai ka kalla, kai ne baƙi suka shigo gurinku ƴan gudun hijira, ya za ka kalle su? Mu dubi Ansar, yadda Allah wannan suna da Allah ya yabe su da su saboda wannan hijira, yadda suka karɓi annabin Allah da sahabansa da kariyan da suka bayar. Bari mu ba da misali guda ɗaya. Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdurrahman bin Auf wanda Imam Anas ma ya ruwaito shi.
Na'am.
Daga cikin misali za mu bayar haɗin, wato da annabin Allah ya haɗa wannan yan'uwantaka tsakaninsu, wanda zai gwada maka mutanen nan sun karɓe su ne da wato farin ciki da kuma zuciya guda ɗaya. Lokacin da aka haɗa yan'uwantaka tsakanin Abdurrahman bin Auf da Sa'ad bin Rabi, annabin Allah ya ce to wannan shine ɗan uwanka. Abdurrahman ya taho bayi da komai.
Irin su Abdurrahman bin Auf a Makka su ne masu da arziki da sauransu.
Bin Auf su ne masu faɗa aji da arzikin shi, ɗan kasuwa ne, yana da sana'arsa.
Allah.
Ina son don Allah a bi wannan abin. Da ya zo, annabin Allah ya haɗa tsakaninsu, wanda wannan haɗin wallahi sun fifita shi akan ƴan uwansu na jini. Ya ce masa, Sa'ad bin Rabi ya ce to kai ɗan uwana ne, ka zo nan baka da komi, ina da dukiya, ina da mata, ka zo mu je, mata na guda biyu ka kalli wacce kai tafi maka kyau, ni kuma in sauko in sake ta, ta ga yadda ka aure ta kai, ga dukiya na zan raba shi biyu, kai ka ɗauki kashi ɗaya, ni in riƙe kashi ɗaya.
Ya salam.
Dan Allah in akwai wannan a cikin musulmi yau, za mu sha wannan wahalar da muke sha.
Da ban buƙaci neman tallafi zuwa ga ƙasashen Turai da sauran har ma wasu ƙungiyoyi na Kiristoci da sauransu wanda ba na musulmai ba su suke yi, a ƙarshe kuma sai a mallake zuciyoyinsu.
Su suke wanda Allahu akbar. To a nan sai kuma mu dubi shi, shin zuciyarsu a mace take su da suka tafi tun da sun samu balash ce wata ga wannan shikenan su ma su ce a to ai tun da haka ne na karɓa, ka sake wance ni zan aure ta ka bani ribin.
Balance bar mu. Eh.
Abdurrahman ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alheri, Allah ya maka albarka a iyalanka da dukiyarka.
Ya Allahu akbar. Mm.
Shin kuna da kasuwa inda ake kasuwanci? Ka gwada man inda kasuwa take. Aka ce eh akwai kasuwan Kainuka a wajen Banu Qainuqa Yahudawa, akwai kasuwa a gurin. Abdurrahman ya ce to shikenan na gama, ka gama mun abin da nake so.
Allah.
Abdurrahman ya shiga kasuwa. Malam ba da jimawa ba Abdurrahman ya ce kamar in ya ɗaga dutse kawai dukiya zai samu. Allah ya masa albarka cikin kasuwancinsa. Ana nan ma kawai sai ya yi aure ba tare da annabin Allah ya sani ba, wanda yana cikin abubuwan da ya kamata mutane su fahimta cewa ba dole ba ne in na yi aure wato sai ka sani ko ya zama abin tashin hankali.
Ya salam. Mm. Eh.
Eh yana da kyau a matsayin aboki in sanar da kai in gaya maka, amma ba wai a'a in gaya maka dole ba ne.
Eh. Na'am.
Abdurrahman bin Auf ya yi aure annabin Allah bai sani ba, sai da ya zo majalisin annabin Allah, annabin Allah ya ga alaman angwanci tattare da shi, ya ce ya na ganka kaman ka
Malam wace irin alama ce Annabi sallallahu alaihi wasallam lura da shi sai yana gaji?
wato akwai turare irin na mata a jikinsa, shi ne annabin Allah ya gane da shi.
Mhm. Mm. Na'am.
Ce Maryam, kai da ban san ka da mace ba, ya na ga alama, ka san mutum mai mace ai daban yake adonsa.
Ka san nan mu a nan a Sudan, in ka ga mutum da lalle a hannu da ko a ƙafa, ka san dai ce ya yi aure.
Na'am, yawwa, to alhamdulillah.
To ban sani ce ko wannan alamar ce a gare shi ko a turaren ne kawai.
Eh to su an ce da ya ga alaman dai ba a ce mana meye ba, wato suna da alamu kamar yadda nan abu ne yana dawowa zuwa ga al'adan mutane, ta inda misali ango da ka ga mutum ya yi manyan kaya ya wani shiga, ko ka angwance ne, ce ai annabin Allah na yi aure.
Eh. Na'am. Mm. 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 Ya Allah.
So almuhim mutanen Madina su
Malam ina ganin a nan zan tsayar da kai a abun da ya shafi wannan abun da ya kamar yadda ka ba mu wannan misali wanda ya ishi izina ga kowa.
na'am na'am
To malam bari mu zo kai tsaye saboda yanayin lokaci mu duba ita karan kanta shekaran hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam.
na'am na'am sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya aza wannan hijira?
Na'am
Wa ya ce a bi wannan saboda wannan shekaru a dinga amfani da shi?
na'am.
Sannan kuma mu duba lokutan da ake ibada a cikin wannan shekara ta hijira ɗin.
To alhamdulillahi, wato bayan abubuwa sun tabbatu an yi annabin Allah, Allah ya masa rasu a Madina, an zo Abubakar ya shekara 2 ya rasu, Umar ya zo ya hau khilafa. To a lokacin khilafan Umar akwai maganganu da suka zo sanadiyyan da yasa aka yi tunanin to me yasa ba za a sa hijira ba. La shakka waɗannan watanni din akwai su tuntuni, tunda Allah ya halicce sama da ƙasa akwai su. To a lokacin an faɗi sabuba da suka sa aka yi tunanin a yi kalandan hijira. Daga ciki akwai da ya zo Imam Hakim ya fitar cewa, wanda Imam al-Bukhari haka ya fitar cikin Adabul Mufrad, cewa wato asali hadisi ya zo a Bukhari cewa Sahal bin Sa'ad ke cewa ba su yi kafa tarihi ba, ba fara kafa tarihi sai da hijiran manzon Allah. To dalili shine Abu Musa al-Ash'ari yana Yaman, sai ya rubuta wa ya aika wa Umar a lokacin khilafan Umar, ce takaddunka sukan zo mana, ba mu san yaushe ka rubuta su ba, yaushe suka yi abin nan ba. Wannan na sababi na ɗaya kenan. Na biyu, an ce waɗansu ne, wani ne yana bin bashi, da ya zo gurin Umar gashi a rubuce cewa bashin nan a watan Sha'aban ne.
Na'am.
Umar ya ce to Sha'aban ɗin nan wani Sha'aban?
Nawa ga watan Sha'ban a wace shekara? Na wace shekara?
Na wanda ya wuce ne ko na wannan ne ko mai zuwa ne, wani Sha'aban?
Mm.
Ina ce maka Sha'aban, ban ce maka Sha'aban shekara ta 1100 kaza ba, wanne za ka gane?
Ƙwarai.
Wani kuma ya zo cewa an ce masa akwai wanda ya zo daga Yemen ya ce ai su suna amfani da wani abu wai shi tarihi. To waɗannan abubuwa sabuba suka sa Umar ya tara sahabai ya nemi shawararsu, ya kamata mu ma mu yi tarihi. To a nan A wajen yin tarihin, bayan ya tara sahabai ana tattauna to yaushe, akwai abubuwa guda huɗu manya-manya a tarihin musulunci da ya kamata a kalla, a yi la'akari da su wajen fara kalandar musulunci. Na ɗaya, aihuwan annabin Allah. Na biyu, auko shi a matsayin annabi. Na uku, hijiransa. Na huɗu, rasuwansa. Wanne za a zaɓa a ciki? Umar yana cikin wanda suka ce a zaɓi hijira. Haka Ali ibn Abi Talib, haka Uthman ibn Affan. Kaga khalifofin nan da kuma sauran sahabbai sai suka goya musu baya cewa a fara a sa hijira shine saboda hijira shine alama ta farko ta ɗaukakan musulunci.
Musulunci.
Kuma babu saɓani a kai. Idan aka dubi aihuwansa akwai saɓani yaushe ne, lokacin da aka aiko shi ya zama annabi akwai saɓanin tarihinsa.
Yaushe aka haife shi.
In ka dubi mutuwansa kuma akwai abin bakin ciki a ciki in aka ce shi za a yi la'akari da shi. Sai suka ittifaki sahabai a wannan lokacin, ittifaki ijma'i akan hijira ya zama kalandan musulunci ya fara daga hijiran manzon Allah. Sai kuma aka zo bayan an yi ittifaki, to wani wata ya kamata, tunda annabin Allah ya shiga Madina ne a Rabi'ul Awwal, amma kalandan musulunci yana farawa ne a Muharram.
Sallallahu alaihi wasallam. Za a fara da shi. Muharram.
To aka tattauna, wa'in suka ce to mu saka kalandan ya fara daga watan Rabi'ul Awwal, wani suka ce ya fara Rajab, wani suka ce ya fara Ramadan. Sai ya zo Umar ya ce to a fara Muharram.
To malam, bari mu karɓi wannan da yake kalle a gurguje.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan.
Don Allah malam da tambaya.
Malama Maryam daga Ghana. Muna marhaban da ke Malama Maryam.
Eh, daga Ghana. Eh, to ina da wani tambaya, babana ne ya rasu.
To Allah shi kanshi.
Sai aka je aka bisa, sai wata ta kira ni take gaya min wai wurin bisan shi nan bai yi ba, ya kamata in je in zuba kasa. Gaskiya ni ma na yi tambaya wasu sun ce wannan bidiya ne, ni ma ko da ma ya riga ya faɗi mini wannan duka bidiya ne. Ko bayan ran shi ya mai ta ƙarfafa wai wurin da yake kwance bai yi ba, kuma ana zuwa yi mai addu'a da komai, amma ita wai sai na zuba kasa, sai na zuba dutsuna wurin.
Na'am.
Yasa gaskiya abin na daure mini hankali nake bari in tambaya.
To Malama Maryam, mun gode da wannan tambaya. Insha Allah sai ki jira shirin fatawa da malam zai sake zuwa nan da bayan awa ɗaya cikin ƙarfe 7 agogon Ghana ko? Wanda malam zai sake zuwa insha Allah sai ya ansa miki wannan tambaya.
Allah ya sa dai muna da fita.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Malam a gurguje.
Tayyib. To da aka yi wannan sai Allah ya sa aka zo shi Umar ya ce to shi yana ganin a sa Muharram.
Na'am.
To Muharram dai ita ce, kar mu tattauna me yasa wa'ancan aka ƙyale su. Me dalilin Muharram? Ibn al-Jawzi ya kawo dalili da yasa iltimasin sababi. Haka Al-Hafiz Ibn Hajar ya nakalto cikin Fathul Bari cewa Umar da ya kawo wannan shawara kuma sahabbai suka goya masa baya, manyan sahabbai su Aliyu da su Uthman, cewa idan aka duba shirin hijira ya faru ne a aikin haji saboda bai'atul Aqaba.
Na'am.
Shiri ne na hijiran kanta ta assasu ne a ƙarshen shekara watan 12 da ake aikin haji.
Hijira.
Saboda haka kenan watan da zai biyo wannan shirin, wannan watan ya kamata a fara da shi. To wannan shine ittifakin da aka yi. Kuma lokacin mutane suke dawowa daga aikin haji sai aka sa Muharram shine watan farko na watan musulunci. Kenan a lokacin khilafan Umar a shekara ta 16 ko 17 aka yi wannan na hijira, aka assasa kalandan musulunci cewa wa'annan watanni haka za
To malam, a nan wani lokaci akan samu saɓanin kwana ɗaya kwana biyu, sai ga in aka zo ma lokutan ibada ana samun saɓanin mutuwar wata da fara shi.
Na'am. Na'am.
Me za ka ce aka yi malam a gurguje?
Alhamdulillah, ai shi wata an gina shi ne akan gani ba akan kirge ba.
Na'am.
Shi yasa ganin yana da bambanci. Zai iya wa nan mu gan shi, an gina mana shi akan gani, yadda muka ga wata haka za mu ƙirga shi.
Na'am.
Kuma kamar yadda ina ji za mu yi ishara, wa'annan watanni su ne duk wani ibada da aka rataya shi da lokaci, to watannin musulunci ake nufi da shi.
Na'am.
Sawa'un edda macin da aka mata rasuwa, kar ta taɓa ƙirga watannin turawa. Wannan yana cikin ba da shi ba.
Ba da shi za ta abun nan malam?
Arba'atu ashirin wa ashara ɗin nan watannin musulunci ake nufi. Wata aikin haji, Ramadana, duk wata ibada, kafara, mutum kafara ta kama shi wata biyu, duk watannin musulunci ake amfani da su. Kuma ana amfani ne da gani, cewa an ga wata shikenan ganin ku da shi aka gina, saboda dalilan hadisan da suka zo a game da watan azumi, faman shahida minkum ash-shahra falyasum.
Minkum ash-shahra falyasum.
Kuma annabin Allah ya faɗa Idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu fa'aftiru.
Fasumu faftiru.
Saboda haka wannan bambanci ba zai zama wanda yana ɗaya da cikin dalili ko kuma shubuhan da masu cewa ai wancan kirgin na miladi shi ya fi zamowa lafiya lau saboda ba tangarɗa.
Eh, miladi. Eh.
To
Shi yasa kenan aka fi yawan amfani da shi?
wannan ko kuskure ne.
Eh.
Wannan wato abin da ake hujjatun dahidatun, saboda addini shi ya taho da tsarinsa, ya taho kuma da waɗannan watanni, kuma Allah ya mana bayani su ne watanni.
Subhanallah.
Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj.
To muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna albarka a cikinsa, ya sa ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan shekara, ya sa mu aikata ayyuka na alkhairi, ya sa kuma mu gama ta lafiya, ya tsawaita mana rayuwa mai albarka.
Amin, amin.
Malam, muna godiya matuƙa sosai akan wannan gayyata. A cikin ƙarshen wannan darasi muke cewa mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ba za mu barka malam, kuma za ka dawo bayan awa ɗaya saboda shirin fatawa.
Ba matsala. Khairan insha Allah.
Insha Allah. To yawa masu kallon mu da sauraron mu, a nan shirin namu ya zo ƙarshe a jerin gwanon darussan da muka akan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya samu dace.
Za mu ji daɗi, za mu yi murna sosai idan kuka ba mu shawarwari akan maudu'an da ya kamata, batutuwan da ya kamata a tattauna su a cikin shirin Ku Bani Shawara wanda ya shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. Kuna gani akwai wasu batutuwa wanda suka shafi zamantakewa ko tarbiyya wanda kuke ganin su ya kamata a tattauna, za ku yi aiko mana su a email ɗinmu na Africa TV 3 ko kuma a email ɗina kai tsaye magawata5@gmail.com, ko kuma a shafina na Facebook Magawa Sani Musa Magawata, ko kuma a shafin Africa TV 3 wanda za ku iya aiko mana da wa'annan shawarwarin naku wanda kuke gani ya kamata a ce a tattauna. Kar ku manta kuma ƙarfe 8 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 10 agogon Makkatul Mukarrama, za ku kasance tare da malam a cikin shirin fatawa. Yan uwa masu kallo, ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلهي إلهي وخلاقي.